A ci gaba da gudanar da ayyuka da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci da gwamnan jihar Gombe ya bashi aron Muhammad Wakili, tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, a matsayin wanda zai taya shi aiki na musamman domin kauda ɓata gari da 'yan shaye-shaye a faɗin jihar Kano. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi wannan jawabi ne tare da roƙo da kuma buƙata a wajen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gomben, Gwamna Inuwa na Gombe, inda ya ce lallai yana buƙatar a bashi CP Muhammadu Wakilin domin ya taya shi aiki kamar yadda ya ga ƙwazonsa a shekara ta 2019 yayin gudanar da aikinsa a jihar Kano. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gabatar da ziyarce-ziyarce, inda ya ziyarci garin Kura domin duba ayyukan tituna da kuma yadda titunan garin Kuran suka kasance. Sannan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara ta musamman ga tafkin Challawa domin ganewa idonsa yadda ayyukan suke gudana, kamar yadda gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ba da sanarwar aiki da kuma bayanan ayyuka. Kana Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ziyarci asibitoci domin zantawa da marasa lafiya da yadda ake gudanar da jinyar tasu a asibitin. A cikin asibitocin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, gwamnan jihar Kano, ya ziyarta akwai babban asibitin Murtala, inda gwamnan ya ziyarta kuma ya zanta da marasa lafiya, sannan kuma ya ziyarci ɓangarori da dama na cikin asibitin domin gudanar da binciken ƙwaƙƙwaf. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda ya kai har kimanin ƙarfe 4n dare yana ziyarce-ziyarce. A cikin ziyarce-ziyarcen da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi, akwai ziyarar da ya yi a kan titunan jihar Kano domin duba lafiyar fitilun jihar, sannan domin duba lafiyar fitilun kan titunan domin tabbatar da lafiyarsu ko ba lafiyarsu ba. Bayan kammala wannan ziyara ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya shigar da wacce buƙata tare da aike saƙo ga gwamnan jihar Gomben akan cewa ya mai lamuni da alfarma irin tasu ta gwamnoni, lallai ya bashi tsohon kwamishinan jihar Kano na 'yan sanda, wato CP Muhammadu Wakili, domin ya taya shi aiki domin kawar da ɓata gari da 'yan shaye-shaye, domin jihar yanzu tana ci gaba da samun barazana ta fuskar 'yan shaye-shaye da 'yan ƙwacen waya. Don haka gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya buƙaci gwamnan jihar Gomben da ya bashi CP Muhammadu Wakili domin ya taya shi gudanar da wancan aiki na agaji. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, lallai ya fito da zafinsa kuma yana ci gaba da ayyuka ba dare ba rana, kamar yadda ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da shi a kujerar mulki. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya ba wa al'ummar jihar Kano tabbacin cewa lallai zai yi mulki bisa doron gaskiya da amana tare da jajircewa. Sannan ya ce al'ummar jihar Kano kada su tausaya mai, domin shi ya ɗauko wannan aiki kuma yana ganin zai iya ne, shi yasa ya buƙaci al'ummar jihar Kano su bashi aiki. Don haka tunda sun bashi aiki, su sha kurumin su, za su ga aiki kuma za su kurɓi roman dimokuraɗiyya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin jin daɗinsa da kokawa bisa yadda gwamnatin baya ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bar ta wofantar da al'amuran matasa da al'amuran ilimi, inda hakan ya janyo sanadiyar samun ƙaruwar 'yan shaye-shaye da kuma 'yan ta'addan cikin gida, wato 'yan daba, wanda hakan ya kai sanadiyar shaye-shayen ya kai musu da har suna ƙwacen waya da kashe mutane akan waya. Wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya nuna rashin jin daɗinsa bisa wannan al'amari, sannan kuma ya koka sosai matuƙa gaya akan yadda al'amuran gwamnatin baya suka gudana, inda ya ce gwamnatin baya da ta gudana ta ba wa 'yan shaye-shayen dama ne ta fuskar amfani da su. Don haka wannan gwamnati tashi ba za ta lamunci haka ba. Hakan ne ma yasa ya buƙaci cewa gwamnan jihar Gombe ya bashi aron CP Muhammadu Wakilin domin ya zo ya taya shi gudanar da aiki da kuma kawar da 'yan ta'adda da kuma kawar da 'yan shaye-shaye da kuma nusar da su da dawo da su kan hanyar daidai. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a yanzu haka, wanda ya kama aiki ba dare ba rana, wanda al'ummar jihar Kano suka ce tun daga rantsar da shi daga kwana ɗaya aka samu sauyi a jihar Kano, duba da wasu ayyuka da aka ci gaba da yi, sannan kana aka ci gaba da kunna fitilun kan titi domin haskaka jihar Kano domin a samu tsaro. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya taya riƙo kuma ya sa gwamna Inuwa ya karɓi wannan koke ya ba da CP Muhammad Wakili.